شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلى اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan anguwa mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, wanda muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa 'yan wannan anguwa da 'yan wannan masallaci albarka, kuma yadda aka yi wa masallaci suna Abu Zarril Gifari, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan wannan masallaci su ba musulunci gudumawa irin gudumawan da Abu Zarril Gifari ya bayar. Abu na biyu, shi malam akwai wani abu da ya taɓa faruwa sai yanzu da yake magana abun ya zo mini. Shi yasa in za ka yi abu, ka yi don Allah. Akwai abun da Allah ya sa malamai ko kuma mutane masu imani Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su na wani firasa. Yasa manzo Allah yake cewa taqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Wani lokaci da a gwamnatin jihar Gombe ta gina tsangayu a local government guda 11 kamar yadda ake gina wa 'yan boko, aka gina wa almajirai su ma irin wa'annan tsangayun. Wata rana na shiga wajen gwamna sai ya ce, "Ni kan waye ne wannan malamin ne?" Sai ga maganan Sheikh Malam Ibrahim lokacin yana yi wa gwamna fatan alkhairi, yana ta abun nan. A lokacin ni ko ba ni da numban malam. Ya so a kira ya yi godiya, saboda irin wannan abun shi yake ƙarfafa manya, shi yake ƙarfafa 'yan siyasa. Saboda da yawa 'yan siyasa ba su kallon next generation, next election ake kallo. To idan ba ana samu suna abun alkhairi ana yabawa ba, sai kaga kuma masu yaba sharrin da an fara yaba sharri da suke yi, wato wasu ayyuka wanda bai shafi musulunci ba, sai kaga hankalinsu ya koma nan. Amma na wannan abun ya sa kowace local government aka ƙara faɗaɗa aiki na tsangayu, ya zama na alarammomi kowane wata aka sa wa alarammomi allowances, aka ɗauki wasu daga ciki aka sa musu allowances, kowane wata ana biyan su salary kamar yadda ake biyan ma'aikatan gwamnati. Aka zo aka zaɓi wasu tsangayu kuma aka gina musu ɗakuna wajen darussa, wajen darasu kenan. Duk wani ɗan tsangaya in aka ce wajen darasu ya sani. Haka wasu daga ciki kuma aka sa musu abubuwa daban-daban dai, wanda wannan ƙarfafawan ina ganin shi ya sa gwamna da aka turo program na BESDA a wannan lokacin ya sa aka yi ta irin wannan abun. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ma malam ya yi tarayya a wannan lada. Kamar yadda malam ya faɗa, ni asali ma'aikaci ne a jami'an jihar Gombe. Muna nan muna koyar da yara kafin aka ɗauko mu muka shiga wannan jarrabawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kuma abubuwan da aka yi ya karɓa a matsayin ibada. Inda aka yi kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Mu ɗaliban malam ne na can ƙasa, ƙolawa ne mu. A san duk wanda ya je tsangaya zai ga akwai wato mustawa ne kala-kala. Za ka fara daga kotso, ka zama ƙolo, ka zama titibiri, ka zama gardi, ka zama gwani, sannan ka gangara. Shi yasa aka ce gangaram, me ake cewa? Gangaram kafi gwani ko?
Ya ce haba wane gwani, ciki duk shakku. To haka za ka samu ake rayuwa a tsangaya. Abin da ya sa za mu yi magana a kan tsangaya, zan raba bayanai na kashi uku. Na farko, za mu duba al'amarin musulunci da alaƙanmu da Alkur'ani. Na biyu, za mu ɗan duba kaɗan daga cikin kimiyya wanda yake cikin Alkur'ani. Daga ƙarshe kuma, insha Allahu, sai mu tafi cikin tsangaya mu gwada tilawan alarammomi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu al'umma wanda aka ba mu littafin da ba a ba wa kowace al'umma ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa wannan littafin, duk abin da littafin ya shiga shi sai ya zama mafi alkhairi a cikin ko da contemporaries. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mala'ika Jibril ya ɗauko Alƙur'ani, nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin ala arabiyyin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala da ya bawa mala'ika Jibril ya zamana shi ya taho da Alƙur'ani, sai da aka wayi gari babu wani mala'ika da yake da daraja ya zama shugaban mala'iku irin mala'ika Jibril. Haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan Alƙur'ani ya sauka a watan Ramadan, sai zamana mene shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala sai sa watan Ramadan ita ma ta zama na wata da ya fi kowane wata, shugaban watanni. Haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a Alkur'ani ya sauka a Lailatul Qadr, sai ya zama na Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan Alkur'ani ya sauka akan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. To al'umma Alqur'ani hatta a cikin mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabban shi inna lillahi ahlina minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu daga cikin mutanen shi ne, wannan ahlin Allah ne, nashi ne. Sahabbai suna jira a ce wane da wane su ne, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatu. To kaga babu wani daraja da ya wuce a ce wa'annan ku ne mutanen Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokacin ku Alqur'ani ya sha suka tun daga lokacin da ake ma lokacin da Sayyidina Uthman yake ya haɗo kan sahabbai, ya zama na an samu ijma'i, aka haɗa Alƙur'anin nan tun daga karɓan Alƙur'ani a hannun wanda Sayyidina Abubakar ya sa aka rubuta, ya daga baya ya dawo wajen Hafsa, wanda bayan rasuwan Sayyidina Umar kenan ya dawo wajen Hafsa. A lokacin Sayyidina Uthman, lokacin da aka je fatahu Azerbaijan, lokacin da ya ga an fara samun bambance-bambance, wasu suna karanta Alkur'ani da kaza, wasu suna karantawa da kaza, sai ya buƙaci a zo a haɗu. Aka karɓo kwafi da yake wajen Hafsa, aka sake zama, Zaid bin Thabit da sauransu, ya ce a zo a haɗu a rubuta Alkur'ani, wanda yake cewa a wannan lokacin idan an samu matsala na yare, ya ce a rubuta ta da larabcin Quraysh, wanda shine larabcin da kowa yake ganewa. Aka haɗo Alkur'ani, wanda bayan an gama aka gano, sai ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa kaman akwai ayan da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa, amma kaman bai ji a wajen. Aka haɗo dai Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tun wannan lokacin duk yadda orientalist suka yi ƙoƙarin ganin cewa an canja larabci ko kuma su samo kuskure na Alkur'ani, har yau ba a samu lokacin da ka ji ƙwarewa na zalaka na larabci ya sa an gano wani kuskure ko kuma contradiction a cikin Alkur'ani ba. Wannan shi yake tabbatar maka Cikan Alƙur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana: "Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Saboda yadda aka samu mutanen da suka zo daga West suka yi ta ƙoƙarin su karanta Alƙur'ani, su gano kurakurai da yake cikin Alƙur'ani, amma har yau ƙur'anin da ka sani za ka samu shekara 1000 da wani abu shine har yanzu wannan Alƙur'ani. Banda kwanaki Isra'ila ta sa aka rubuta wani Alƙur'ani, aka same shi da wasu kurakurai, an fara watsa shi, alarammomi suka gani suka ce babu ruwayan da ya zo da wannan Alƙur'ani. Suka duba, suka caje shi, suka wurgar da shi. A Masar aka haɗu gaba ɗaya, aka bi gida-gida, aka yi ta bi ana neman duk gidan da suka san akwai wannan kwafi, sai da aka kamo shi aka ƙona shi. To wannan shi yake gwada maka cewa Allah ya yi preserving littafin shi. To wannan littafi na Alkur'ani ko Allah Subhanahu wa Ta'ala daman ya faɗa: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Allah ya gadar da wannan littafin, yasa wasu daga cikin mutane Allah ya zaɓe su suka zama su ne custodians wanda suke riƙe wannan Alkur'ani a zuciyarsu. Yadda malam ya faɗa ya ce ba su da Alkur'ani, mu ma ɗin da nemo ta muke, amma kowa ya san su ne masu abu. To Alkur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala sai sa wasu tana nan, Alkur'anin yana nan a cikin zuciyarsu, wanda hatta wasu sun bayan sun haddace da ƙira'o'inta da komai, ba wannan ba, wasu har ƙira'o'i wanda suke shazza ma sun haddace. Saboda in ma ka zo da wani abu za su yi tabbas mun san da wannan ƙira'an, amma shazi ne ƙira'an. Kamar misali akwai ƙira'an da ya zo za ka ce ƙul huwallahu wahid. To in ka zo ka karanta wannan aran ma zai ce ma eh ta tabbata, amma na dai ga wanda muke yi da su. Zai zauna kuma akwai wani a Gombe ana kiran shi Gwani Baiko, sai da ya rubuta Alkur'ani da hannun shi guda 42. To yanzu wannan in ka ce ka kashe duk mahaddata Alkur'ani, idan yana ɗaki guda nawa kake tsamman zai fito da shi? To akwai irinsu da yawa wanda kuma idan ka ga tsarin da aka bi na rubuta Alkur'ani a tsangayance, za ka ga a ɗauko tun daga babbaƙu da farfaru, ana nan ana tafiya, ka samu wani yana kallon takarda yana rubutawa yana haddacewa, har ya zo ya haddace, ya zo ya fara satu. Bayan ya gama satu, wani za ka samu satun ma zai iya ma satu guda 10. Bayan ya gama satu ya zo ya karya takarda ya fara sabon rubuta Alkur'ani. To duka wa'innan mutane ne wanda suna zaune, su daman antum a'lamu bi umuri duniyakum, su kwaramniyarku dama ba sa shiga, su ba su a ɗariƙa, ba su a izala, ba su a Tijjaniya, ba su a, su dai ƙur'ani kawai suke bugawa. To sai aka samu mutane, daga cikin mutane aka samu wa'inda su kuma damuwarsu ta yaya za a yi a raba mutane da Alƙur'ani? Idan raba su ba zai yiwu ba, ta yaya za a rage musu son Alƙur'ani? To lokacin da aka fahimci North Africa a musulunci ya yaɗu, kuma an samu musulmai suna da tsarinsu na kotu, suna da tsarinsu na ilimi, suna iya aika saƙonni da rubutu na ajami a aika, aka samu musulmai suna da duk tsarinsu, kuma aka same su da suna da wani littafi wanda shi yake guiding ɗinsu na komai da komai na rayuwa. Sai aka ce to ta yaya za a shigo a raba su da Alkur'ani? Wannan a wajajenmu nan shine lokacin da Western education ya shigo. In ka karanta history of education, zaka ga asali dama abin da aka zo yi, shi yasa ka ga da mutanen suka ƙi karɓan boko, sai ka ga iyaye su ce a'a, wannan ba za a yi ba, saboda dama an zo a koya wa mutane turanci saboda a iya karanta Bible. So sai aka shigo da Western education, ya zama na kuka ce gashi kuna da wannan ilimin, kuna da alkur'anin ku, kuma kun iya aika sakonnin ku, kuna iya rubutu, kuna iya karatu. Sai aka ce a'a, dole ne ya zama dole a zo a yi colonizing ɗinku, ya zama na wannan tsari da kuke bi Sai kun bi sabon tsari wanda za a koya muku shi ma baƙin shi na Western education. To daga nan aka shigo da shi, aka gabata yadda za a raba musulmi da Alkur'ani, sai aka ce bari ya rage muku ƙarfi. Shi ne wanda zai karanta ma Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani, ya zama na ya ma rubuta Alkur'ani, a society ba wanda ya damu da shi, ko ya ficika ba a bashi. Kai ko wanda da kai je ka koyi boko, ya zama har kai graduating abu, kana da digiri, za a baka gida, za a baka mota, kana da miji ya mutunci. So sai zamana wannan babu komai, shi kuma wannan ga la'ada. Sai aka yi ta fifita wannan, aka yi ta fifitawa. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wasu suna ganin cewa suka haƙura ma gaba ɗaya da al'amarin addini. Bayan sun gama wannan ɗin, sai aka zaɓi ‘ya'yan manya-manyan gidaje, sai a zaɓi ɗan gidan babban limamin gari, ɗan gidan babban attajirin gari, ɗan gidan babban malami kaza, sai a tattara su, sai a kai su Ingila karatu. Daga sun dawo, wannan ruhin da suke da shi na addini sai ka neme shi babu. Daga nan aka fara cin mutane da yaƙi. Ya zamana cewa in kana ma addini ana ma kallon ba ƙauye. Za ka ga an ce ma ana 21st century, kana ta bawa kanka wahala. In kana addini za ka ana akramakallah ya Ustaz. Babu wanda aka rena sai wanda aka ga mene Ustaz. Shi ko daman ustazu bawan Allah, duk al'amarin shi ya bawa Allah ne. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amma na kuma da wannan yasa aka yi ta karya wa mutane gwiwa, aka yi ta sace wa mutane gwiwa, saboda duk zama da za ka yi ka wuni kana karatu, ka iya duk wani ruwayoyi, ka iya duk wani abu, society bata damu da kai ba. Sai ka ga wani tarukuce an kai shi Ingila da ina, ya je ya dawo, an ba shi mota, an ba shi gida, yana nan yana jujjuyawa cikin al'amari, kai kuma an barka cikin wani hali. To da wannan aka fara colonizing tunanin mutanenmu, har ya zamana cewa cikin mutane aka fara samu cikin musulmai waɗanda ma suna gani, me yasa za ka ɓata wa kanka lokaci wajen wani azumi, a ce haka kawai ka wuni da yunwa, me ribarsa? Haka kawai ka zauna ka yi ta sallah, haka kawai ka zauna ka yi ta ba da zakka. Haka yi ta ƙoƙarin kakkaɓe mutane da addini. To har ya kai lokacin da shi dai Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, kuma Allah ya sa wasu daga cikin mutane ya bar musu wannan Alƙur'ani, ya zamana su ne custodian na Alƙur'ani. To duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala da ke yana da, ya san bayin da ya halitta ya sa su suka zo duniyarsa, ya san kuma ya zai yi da su. Mu nan sai zamana a daidai lokacin da mu da hidimar da aka san mu da shi Alkur'ani, sai zamana an fara yi wa Alkur'ani riƙon sakainan kashi ko? So sai zamana su kuma da can inda ake kai mutane tarbiyyan ya ragwabe, sai zamana su kuma sun koyi Alkur'ani fiye da mutanenmu. Lokacin da Shekul Azhar ake ƙoƙarin yin a modernist Islam, liberal Islam, wato musulunci da shi bai kai musulunci mai tsanani ba, wanda sai ka ga daman sallah, sai ka ga daman waye, irin shi suke so, sai suka zo suka samu malaman musulunci. Aka ga ina ne ake haɗuwa dandazon ɗalibai a duniya, sai aka ce jami'an Azhar ne. Sai suka ce to me ya kamata a yi shine a ɗauki shugaban Azhar ɗin da sauran shugabannin jami'a, a je a kai su su ga yadda ake rayuwa a Ingila da Germany da sauran wajaje, saboda a sa musu su samu sauƙin wato musulunci. Saboda a lokacin ana ganin an samu duk wani 'yan Wanda suka yi gwagwarmaya na musulunci, yawanci daga Egypt ake zuwa ake samun su Ikhwanul Muslimin, yadda an san su ma gwagwarmayan da suka yi. Aka ɗauke su aka tafi da su Amerika da sauran German, suka yi yawo suka dawo. Da ya dawo sai ya ce ya je ƙasar da babu musulmai amma ya ga musulunci. Da ya dawo Cairo ya ce nan kuma ga musulunci amma ba mu ga musulmai ba. Saboda su duk yadda mutum yake za ka same shi da gaskiya da amana, kuma duk abin da zai yi shi da gaske. Shi yasa da suka samu Alkur'ani sai suka ɗauke shi da gaske, suke duba shi, suke karanta. Za ka ga mutum tun kafin ya shiga musulunci ya karanta Alkur'ani, ya bi tafsirin shi ma na turanci, tunda an yi tafasir daban-daban na turanci, Ibn Kathir da sauransu. Zai bi zai karanta ma Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, zai karanta tafsirin ya gano abubuwa daban-daban daban. Sai ka ji mutum ya ce ma ni saboda wannan ayan ya sa na karɓi musulunci, in ba manzon Allah ba, in ba littafin gaskiya ba, ba ta inda za ka samu irin wannan abu. Saboda shi bature da hujja yake amfani, ba da kawai molon kai ba irin yadda muke yi. Kawai da an zo an samu wawayen cikinmu sun zo sun yi hayaniya, an zo an sussuke mu da bayanin shirme, sai ka ga kawai an bi. Amma shi bature ba za ka zo kawai haka kawai ka ce mai ni ba zan yi amfani da hadisi ba, yayi shiru ya barka ba. A'a, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Zo mu zauna, kawo naka mu kawo namu, in ka gamsar da ni sai in yi la ilaha illallah. So sai zamana cewa su alƙur'anin suke kallo, suke kallon saƙon. Sai aka samu mutanen da suna karɓan musulunci. Yanzu a Amerika kawai a shekara 4, wani statistics ya nuna wajen mutane miliyan 4 ne da wani abu suka karɓi musulunci. Saboda sun gane musulunci ba musulmai ba. Saboda in don musulmai ne ba za a karɓi musulunci ba. Saboda yanzu in ka duba, hatta in ka ga malami yadda yake hantaran malami, zaka zata yaƙi ake tsakanin kafuri da musulmi. To su kuma gaskiya suke bi. Sai zamana wasu daga cikinsu abubuwan da ya fi burge su da Alkur'ani shine yadda Alkur'ani ya yi ta zuwa da abubuwa na kimiyya, wanda sai yanzu technology yake iya tsinkayo irin wa'innan abubuwan. To sun san in dai har littafi ne da aka buga shekara 1400 da wani abu, so da ya kamata a ce littafin nan war haka an samu matsala, ko wani ya zo ya ce abin da aka faɗan nan fa ƙarya ne, ga gaskiyan yanzu, ko kuma wani ya zo ya ce a'a, ai an samu wani version na wannan littafin. Sai zamana har yanzu ba a samu lokacin da aka samo wani kuskure daga, in fact scientific discoveries ma da ake da sai yanzu suke isowa wajen da Alkur'ani ya ba da labarin shi shekara 1000 da ya wuce. Misali, in ka ɗauki theory da ya yi yawa a duniya shine na Big Bang, wanda Big Bang theory ya tabbatar da akwai lokacin da duniyan da saman da ƙasan duka kanata ratkan. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratkan fa fataqnahuma. Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai lokacin da daman da sama da ƙasan dukan yana nan a dunkule waje ɗaya. Big Bang, sai discovery na Big Bang ya tabbatar da cewa lallai duniyan da a dunkule take. Abin da ya faru, an samu a heating, ya yi ta yin zafi, ya yi ta yin zafi, sannan sai ya fashe, sai ya watsu ya rabu, sai ya yi ta expanding, universe ɗin yana ta expanding, yana ta buɗewa. Wanda Big Bang yana nashi discovering, Hubble ma ya zo ya ce ya tabbatar akwai Hubble's law, wanda shi ma ya tabbatar ya ce yes, the universe is expanding, duniyan yana buɗawa. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya gaya mana duniyan universe ɗin yana expanding. Sai Hubble ya zo da nashi kuma ya ce eh, tabbas an samo red shift, duniyan yana expanding, in fact the universe is accelerating, haka ya faɗa. Duniyan gudu ma yake yana buɗuwa Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara gaya mana, aka ƙara samun bayan Big Bang ɗin, sai aka samu quantum crunch. Shi quantum crunch shi kuma ya tabbatar da cewa duniyan za ta yi ta expanding, za ta yi ta buɗewa, amma kuma akwai lokacin da za ta zo ta ƙara komawa ta naɗe. So sai shi ɗan Alkur'ani ya ce, to ai duka abin da kuka faɗan nan ba sabo a ciki, Allah ya riga da ya gaya mana. Na Big Bang kai ga hujjan da muke da na Alkur'ani: awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan. Mun gama da Big Bang. Quantum crunch da ya zo ya ce shi ma ai duniyan da sama da ƙasa za ta koma ta haɗu ta matse. Sai aka ce mishi ai dama yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala sai su ma aka tsaye da su, aka ce ku tsaya, wannan ai mu ma an riga da an ba mu labari. Allah Subhanahu wa Ta'ala daman kuma aramomi ina take wa inna lamusi'un? Wa zai ɗauko min farkonta? Yanzu za mu koma tsangayan ma, ina take wa inna lamusi'un? Na. Na'am? Yawwa aramma. Za mu fara cin tara ba. Was-sama'a banainaha bi'aid wa inna lamusi'un. Kun ga expansion na universe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da duka, da Big Bang da shi Hubble da Quantum Crunch, duka Allah ya tabbatar mana da su a Alkur'ani. Wanda sai yanzu kimiyya ya zo yake tabbatar maka to fa za a samu wannan expansion na universe, kuma za a zo a samu lokacin da zai naɗe. To bayan nan wanda suka karanta cosmology da yawa daga cikinsu sun musulunta saboda irin wa'innan ayoyi. Wasu kuma faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wannan magana sai suka ce a'a, ya za a yi a ce wai duk wani abu da ka sani Allah Subhanahu wa Ta'ala sai da ya sa mai yana da ruwa a jikin shi. Duk wani abu rayayye. Wasu suka ce kai akwai abubuwan da ma matattu ne amma suna da ruwa a jikinsu. Amma discovery ya tabbatar da babu wani abun da zai rayu ba tare da ruwa a jikin shi ba. Wanda ko tsirrai ne yanzu in ka duba za ka ga cewa a ruwan jikinsu da an daina ruwa za ka samu wasu kuma Allah ya musu bai wanda suna iya tara ruwa a jikinsu. Akwai bishiyoyin da za ka ga da rani da damuna ganyensu za ka ga yana nan ganye ɗanye shatab, wanda za ka samu su kuma suna da trunk inda yake ajiye ruwa. A karatu da muka yi a Suleja mun ba da misalin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, wanda malam ma ya ƙaro mana da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan yana daga cikin discoveries inda shi ma aka yi shi daga baya-baya, wanda suke studying embryology, wanda su ma suka tabbatar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yana halittan ɗan adam da gudan mani lokacin da ya shiga cikin mahaifa, yadda ake samun chromosomes ɗin nan suke haɗuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin iza tumna. To kaga ba wai kawai daga shiga ba ne ake samun namiji ake samun na mace. Akwai abin da yake faruwa, systems ne suke aiki, saboda jikin mutum is a complete system, kuma system ne wanda aka yi networking ɗin shi yadda idan abu zai taɓa farcen nan ɗan ƙis sai ka ji duka jikin ya amsa. To system ɗin mutum is a complete system. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa da namiji kowa yana da 46 chromosomes, 23 23. So amma na kuma mace Tana da fixed nata wanda XX ne, shi namiji shi yake da nashi XY. To yadda ake samun namiji, to bayan nan wanda suka karanta cosmology da yawa daga cikinsu sun musulunta saboda irin wa'innan ayoyi. Wasu kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan magana, sai suka ce, a'a, ya za a yi a ce wai duk wani abu da ka sani Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya sa mai yana da ruwa a jikin shi, duk wani abu rayayye. Wasu suka ce kai, akwai abubuwan da ma matattu ne amma suna da ruwa a jikinsu. Amma discovery ya tabbatar da babu wani abun da zai rayu ba tare da ruwa a jikin shi ba. Wanda ko tsirrai ne yanzu in ka duba za ka ga cewa a ruwan jikinsu da an daina ruwa za ka samu wasu kuma Allah ya musu bai wanda suna iya tara ruwa a jikinsu. Akwai bishiyoyin da za ka ga da rani da damuna ganyensu za ka ga yana nan ganye ɗanye shatab, wanda za ka samu su kuma suna da trunk inda yake ajiye ruwa. A karatu da muka yi a Suleja mun ba da misalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda malam ma ya ƙaro mana da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan yana daga cikin discoveries inda shi ma aka yi shi daga baya-baya, wanda suke studying embryology, wanda su ma suka tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana halittan ɗan adam da gudan mani lokacin da ya shiga cikin mahaifa, yadda ake samun chromosomes ɗin nan suke haɗuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin iza tumna. To kaga ba wai kawai daga shiga ba ne ake samun namiji, ake samun na mace. Akwai abin da yake faruwa, systems ne suke aiki, saboda jikin mutum is a complete system, kuma system ne wanda aka yi networking ɗin shi yadda idan abu zai taɓa farcen nan ɗan ƙis sai ka ji duka jikin ya amsa. To system ɗin mutum is a complete system. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da namiji kowa yana da 46 chromosomes, 23 23. So amma na kuma mace tana da fixed nata wanda XX ne, shi namiji shi yake da nashi XY. To yadda ake samun namiji shine tunda shi namiji nashi XY ne, mace nata XX. Idan Y din namiji a lokacin da mani ya shiga fertilization din, Y din namiji ya haɗu da X in mace, to za ta samu namiji. Idan X in mace ya haɗu da, idan X in namiji a lokacin da ya sa ya haɗu da X in mace, to sai a samu mace. So sai suka ce to bayan wannan gudan mani ya zamo guda an haɗu da wannan XY chromosomes ɗin, yaya halittan yake tafiya, yaya stages ɗin? Su embryology lokacin da aka yi wannan discovery sun fito suna maganan ga halittan, ga yadda yake, ga yadda yake, ana murna. Sai aka ce a ai Qur'ani ya jima da baka labari. Thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ga process din, amma sai yanzu kimiyya su kuma discoveries ɗinsu yake isowa. Bayan kai musulmi Allah ya riga da ya baka duka irin wannan. Hatta yadda aka kawo, malamai sun kawo yadda ake samun, malamai na geology sun yi magana yadda ake samun tectonic plates, ake samun seismic waves suna vibrating. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ina ayan take, alaramomi wani zai taya ni nemo ta. Wataral jibal tahsabuha jamidatan Wahiya tamurru marar sahab. In ka duba abun zai baka mamaki, ta yaya za a yi a ce abun da Allah ya sa kai mu muna kallon manya-manyan duwatsun nan, amma na kuma tana nan a dunkule kai a naka tunanin tasabuha jamida, tana nan a dunkule. Sai Allah ya ce a'a, wahiya tamurru marar sahab. Mu Allah ya gaya mana ko da discovery ko ba discovery mun yadda. To amma na discovery ya zo ya gwada maka cewa tabbas akwai seismic waves inda yake faruwa. Shi yasa ka gama wani sa'in ake samun volcano, sai kaga kawai dutse ya kama da wuta. Wani sai ya ce to yanzu yadda muke ganin katon dutsen nan shekara da shekaru ai yana nan. Ka samu wanda suka karanta geology za su gaya maka shape yana canjawa. Kuma wani sa'in abu ba wai wanda ka gani a saman nan kawai shine dutsen ba, a can cikin ƙasa yana da root ɗin shi shi ma, wanda wannan root ɗin kuma zai iya ma tafiya. Me yasa zaka ga wani crack daga farkon anguwa har ƙarshen anguwa, zaka ga akwai crack ɗin ya bi. In ka duba wasu gidaje zaka ga akwai crack tun daga farkon anguwa har ƙarshe. To in wannan vibration ɗin ko waves ɗin ya faru, to zaka samu haka zai ta tafiya. Haka da Allah ya ce wa hiya tamurru marra sahab, ai Allah da ya kira yadda gajimare yake tafiya, su kansu gajimaren layers ne akan layer. Akwai wanda yake tafiya, akwai wanda kuma zaka same shi yana tsaye, akwai wanda kuma idan ya je zai haɗu a waje guda, idan aka yi ruwan sai ya watse. Akwai wanda kuma saboda wani neco na ruwa yake iya watsewa. Yan geography sai su ce maka cumulonimbus cloud. Shi wannan gajimare ne za ka same shi ya yi duhu. In aka yi rana sosai ya yi evaporating, za ka ga gajimaren ya yi duhu, za ka ga ana ta haske, za ka ga da araduwa da walƙiya suna faruwa. Sai aka yi shuru, ya ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barq. To kaga Qur'ani kai ya gaya maka wannan cumulonimbus cloud din daman duk yadda geographers suka ba da shi yana faruwa, gashi Alqur'ani ya gaya maka exactly yadda yake faruwa. Zaka same shi yayi duhu, sannan daga baya sai ka ga walƙiya ya fara, sannan sai ka ji karan ya biyo baya. Sai aka ce to me yasa walƙiyan yake riga tsawon zuwa? Sai aka ce saboda speed of sound, the speed of light is faster than speed of sound. Saboda haske ya fi ƙara gudu, amma duka lokaci ɗaya Allah yake sparking ɗinsu, yake sake su su fito. Amma da ke wannan ya fi sauri, sai zamana haske sai riga isowa, sannan daga baya sai ka ji ƙara radadadam. To da ka ji wannan, to cumulonimbus cloud ne shi yake irin wannan. Idan lokacin da aka yi zafi sosai, to za ka ga hadirin yakan zo mai duhu, kuma shine yake zuwa da wannan araduwa da kuma abun nan. Bayan haka, yan oceanography waɗanda su kuma suna studying ruwa ne da yake faruwa a kan teku, yadda za ka ga saboda halittun da suke cikin ruwa wasu har yau technology ma ba a san da su ba. Wasu halittun har yau National Discovery suka ce har yau ba a samu 60% in abun da dabbobi da halittun da suke cikin ruwa ba. Iya wanda ya sauwaka ne yanzu, har yanzu ana cikin discovering wasu sabbin halittu. Saboda thermal imaging baya, akwai iya limit inda haske yake iya shiga a cikin ruwa. In ya wuce wannan depth ɗin ba zai iya hasko wani abu ba. Saboda a cikin ruwa teku akwai barriers daban-daban daban. Shi yasa Allah ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. A tsakani duk gunda kaje zaka samu a nan ma akwai barriers na wanda zaka samu akwai wannan dabban a cikin ruwa ba zai iya zuwa wannan wajen ba. Kowanne yana rayuwa ne a iya boundary shi. Yanzu akwai wani a nan in ka kai shi yanzu irin Rasha, Dai ka ɗauko gawan shi a makalla saboda sanyi. Wani kuma yanzu a ce yake rayuwa ma yanzu haka ya cire singlet ya rataya saboda mene? Difference na temperature. To haka a cikin ruwa ma akwai dabbobin da wani baya shiga territory wani, saboda shi wannan ko dai issue na salinity ko density, za ka samu cewa ba zai bar shi ya yi navigating ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: auka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Sai yanzu kimiyya yake tabbatar da cewa a cikin ruwa akwai layers ne, layers bayan layer, wanda wannan haske sunlight da rays din yana da limit inda baya iya haskawa, wanda idan ka je wajen yanzu ka fada can cikin ruwa, in ka ɗaga hannunka haka, kai kanka ba ka ga ɗan uwanka ba. Shi yasa har yanzu wanda suke zuwa diving akwai iya limit ɗin wajen da suke zuwa, saboda ba a yi technology da zai shiga wannan wajen ba, tsabagen duhun shi. To amma na kai kuma ɗan gari da Allah ya baka Alkur'ani, ta yaya za ka zamo ba gidaje? Ai ko yadda mutane ake ƙoƙarin a nuna wai 'yan tsangaya gidadawa ne, wallahi babu wayayyu irin 'yan tsangaya. Saboda shi ɗan tsangaya, shi damuwarsa ta yaya zan riƙe Alkur'ani na kar ta zube. Babu bala'i a gun ɗan tsangaya tilawarsa ta zube, ta fi mai komai bala'i a duniya. To yanzu wannan shine za ka ɗauke shi sha-sha-sha. To amma na kar ka manta, babu al'ummar da kuma ake ƙoƙarin a nuna ba su da kima da mutunci kamar almajirai, wanda mun sani kowane al'umma da ka samu akwai wanda suke dadansu, akwai wanda suke kuskurensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: sayakhruju aqwamun min ummati yashrabuna alquran ka shurbil laban. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa cikin wannan al'umma akwai mutanen da za su fito, zai zamana suna karanta Alkur'ani ko shan Alkur'ani yadda ka san mai shan madara. Wato abin da hadisin yake nufi shine in kana shan madara ga cikin sauƙi kawai za ka zuba shi ya wuce maƙogwaronka, ba tare da mene tadabburin ayoyi ba, ba tare da sanin wato ahkam na ayoyi ba da kuma sanin wasu ilmoma, saboda Allah ya gaya mana: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. In dai zaka karanta Alqur'ani da tadabburi, to dole malam zuciyanka sai ka samu natsuwa, saboda bi zikrillahi tatma'innul qulub. To sai zamana cewa tabbas a cikin mutanen da suke karanta Alkur'ani, kuma ba wai kawai 'yan tsangaya ba, ai muna gani 'yan musabaka ma za ka samu za ce ma wannan fa da ya yi 60, amma wallahi yanzu ko 10 babu, saboda shi daman ya hau ne
ولقد آتينا
ya burge ku a mai danja ko a sake shi dai, shi dai ya samu abin da yake da. Amma cikin kuma 'yan musabaka, alhamdulillah, akwai wanda daga baya su ma sun baje an zama malamai, akwai wanda har yanzu suna riƙe da Alkur'ani. To haka su ma a cikin 'yan tsangaya za ka samu akwai mutanen da damuwansu su riƙe darajar Alkur'ani. Za ka samu ba su shiga ribibin kowa, abin da ya dame su Alkur'ani. To sai zamana babu inda za ka samu mutanen da suka yi wa Alkur'ani tsari na hadda, yadda hadda zai zauna ba tare da wani kwaramniya ba kamar 'yan tsangaya. Saboda za ka samu wani shi kullum mutashabihat in zai ta ɗaukowa yana karanta maka su, saboda kawai da ya zo ya san ina ne, ana kiran shi har ji a tsangaya. In ka samu ɗan tsangaya za ka ga duk wani abun da yake kama zai ɗauko maka su a cikin Alkur'ani, kuma kowanne zai ce maka kaza bakin ne, kaza bajjin ne, saboda suna da abaja da hawaza, duka wannan da shi ake irge. Shi ɗan tsangaya yanzu in ya ce maka bakin ne, kaga kai dai kai ta zazzare ido. Amma shi wani kuma in ka samu wani Alaramma kana ce mai Bahin zai ce ma 10, bajjin zai ce ma 5, saboda daman da lissafin suke. Sai ya ce maka ka kawo mini, a kawo misali, sai ya ce maka yana so ka mai karatu da harji, ina harjin ya bani adama, kamar yadda jiya mun kawo su. Zai ce maka ya bani adama za ka samu guda biyu a wannan shafin, biyu a wannan shafin, sai ka samu guda ɗaya a Yasin. Misali, ya bani adama kad anzalna alaikum libasan, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan, ya bani adama khudhu zinatakum, ya bani adama imma ya'tiyannakum alam ahada ilaykum, ya bani adama. Sai kaga ya ɗauko maka su ba tare da ɓata lokaci. A surorin da suka fara da alhamdu, ya ce ma alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, alhamdulillahi, alhamdulillahi, su biyar ko. Haka zaka ga alaramma zai ɗauko maka. To bayan wannan in zai baka wahala, sai alaramma ya ce a'a, akwai abin da suke yi, code ne, ana kiran shi gigari ko ramzi. In aka baka gigari, kun san gigari ai ko? Gigari alaramma zai iya ce maka yanzu kana zuwa tsangaya, wani zai ya riga da ya addada, misali ya ce ma da innal lazina amanu, sai a ce maka tana da gigarinta, illal lazina amanu tana da gigarinta, shayatini suna da gigarinsu, wallazina suna da gigarinsu. Misali yanzu in ka ɗauko wawa lafawa, in ka ce wani ya baka wannan wawa lafawa, wani a Sulejaji ya ce fulatanci ne. Haka kuma shi ma jiya mun ba da wancan shi ma na innal lazina amanu, shi kuma wayawa'i kasalala'u. Akwai kuma na kawamiruru, shi ma duka wannan codes ne, amma na in kai ba dan tsangaya ba ne ba za ka gane me suke nufi ba. Yanzu kaman jiya na kawo, bari mu ƙara yin shi a nan na innal lazina amanu. Bari yanzu za mu tafi da alarammomi. An shirya? Mu tafi? Na'am. Za mu yi duka guda uku za mu yi. Za mu ɗauko na wa, ku irga mana harufofin wa, ya, ko wa. Kaga ka samu wawun da ya da wawun, wa ya wa i ka sa la la u, guda uku ko? To mu je, shine gigarin innal lazina amanu. To mu ɗauko na fari, wa ɗin farko, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atau zaka. Wawun ɗin farko kenan ya zo. Sai ya'un ko, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, aha, wa ya, akwai wawun, wa ya wa, innal ladzina amanu wa amilus salihati, a wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladhina amanu wa, kaga mun yi wa ya wa i, innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u wa ya wa i ka, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatun ka. Eh, sai wanne? Wa ya wa i ka sa, innal ladhina amanu wa amilus salihati, eh, wannan ko wa, innal ladina amanu wa amilus salihati, ina ɗayan? Wa ya wa i ka sa la, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Tam, sai su uku ne lamun ɗin. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Illal ladina, innal ladina amanu wa amilus salihati, akwai ta ƙarshen, lahum jannatun na'im. Sai na ƙarshe u, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. To wannan ramzi na innal ladzina amanu, jiya mun yi kawami ruru, amma yau kuma za mu yi wawalafawa.
Shi kuma wannan shine ramzin illal lazina. Ba mun yi innal lazina ba, to akwai illal lazina. Illal ladina amanu wa amilu salihati wa akwai wannan wa wala, to wawun guda biyu mu fara su. Illal lazina ne wannan, illal ladina amanu wa amilu salihati, a'a, wa zakarullaha kathira. To mu tafi ɗaya wawun ɗin, illal ladina amanu wa amilu salihati, eh, a'a, tana can, ita ma tana ciki, amma ba ita bace a nan. Ai za ta zo ne, gangarowa za ta yi. Illal ladina amanu wa amilu salihati ya kai wa aka ala ramomi. A'a fa, muna so mu gane da 'yan tsangaya da 'yan musabaka. Eh, ga sunan a jere suke. Aranmu ya kawo ɗayan, akwai wata wasau bil haqqi wata wasau bil sabr, ita ce ta ƙarshe. Eh, illal ladina amanu wa amilus salihati, a'a fa, ai wancan ɗaya ne. Ai sai mun je, in ba haka ba a nan karatun zai tsaya. To na ba da assignment, in aka yi a tura wa malam. To ina ga nan zan tsaya insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana a matsayin ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ga musulmi akan Alkur'ani daga babban malaminmu Profeso Abdallah Baffa Garkuwa, muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Ina jin ba sai na ce muku gwani ba ne, karatun ya faɗa muku wane ne shi. Shi yasa ba abin da ya fi sha'awa ka ga mutum ɗan boko ƙwararre, wata kalmar ma baka taɓa jinta ba sai a bakinsa. A zo wajen addinin kuma ka ga cewa nan ma ba baya ba. Kuma dai na san da ka kalli wannan ka san matashi ne, ko ba haka ba? Kaga an yi amfani da rayuwa an cimma abin da ya dace a cin masa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ba abin da zan ce sai dai in taɓo ɗaya daga cikin matasa, Sheikh Malam Abubakar Waziri, shi ma daga jihar Gombe, ya mana ta'aliki ko da na wasu 'yan mintoci, in ya so sai mu haɗa gaba ɗaya mu ainihin sauke gaba ɗaya insha Allah.
يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yaddarsa da ikonsa ya kawo mu wannan gari mai albarka a wannan masallaci na malaminmu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka haɗu a wannan guri, Allah ya haɗa mu aljanna firdausi. A zahirin gaskiya ni ƙaramin ɗalibi ne wanda ban ma kai cikin ɗalibai ba, kuma na kasance tare da malamanmu wanda Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, na kasance ina bibiyansa sosai, wanda malami ne kullum yana kan kare gaskiya. Duk inda ka ji muryansa to akan gaskiya ne, kuma in wani ya yi laifi ko yaya ne zaka ga ya bi siga mai kyau ya faɗa masa ba tare da ya ci mutuncin wani ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan malami Allah ya ƙara masa albarka, Allah kuma ya ƙara masa ikhlasi a cikin ayyukansa. A tare da shi akwai shi malami na Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda malami ne kuma wanda Allah subhanahu wataala ya masa baiwa da Qur'ani, ba sai na ƙara dogon bayani ba kun je. Ta matsayin na ƙaramin ɗalibin su a ce ne ta aliki gaskiya kaman abin da wahala. Saboda haka sai dai zan ɗan bayani abin da ya sawwaka, sai mu koma kan shi malaminmu, domin shi ta'aliki ana son wanda ya fi ka zo maka ta'aliki. To insha Allah shi malaminmu Allah da zai zo ya mana ta'aliki.
Akan abubuwan da mu za mu faɗa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa a wannan rayuwa da muke ciki, rayuwa ta duniya, ɗan adam ya zo duniya ne domin ya yi aiki ya samu rahama na Ubangiji kafin ya je gidan hutu babba. Duniya kowa yana rayuwa yana abubuwan da yake so, amma mu sani cewa duk wanda ya abin da yake so to zai ga abin da baya so. Wanda galiban wanda suke zama a wannan wuri za ka ga cewa kowa da yana da asalinsa inda ya fito, wani daga Gombe, wani daga Bauchi, wani daga Kano, wani daga Kaduna da sauransu. To ya kamata mu san kuma haƙoƙin waɗanda muke zama da su a wannan wuri. Wanda kake zama da shi, ka zama da mutum zama na amana, zama na mutunci. Kada ka ci amanan mutum, kada ka shiga abin da bai shafe ka ba. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mafi yana daga cikin mafi kyawun musuluncin mutum shine ya fita abin da bai shafe shi ba. Ɗaya daga cikin magabata aka same shi aka ce masa, me yasa ga ka dai kai ba mai kuɗi ba, amma kullum fiskanka an gan shi akwai haske, akwai kwanciyar hankali? Sai ce wallahi abubuwa guda uku ne. Abu na farko ya ce zama da malamai. Kun ga kamar yadda kuke tare da malam, wanda dama ce ku samu ku ɗiba abin da kuka ɗiba. Domin in ka kalli rayuwar nan zaka ga cewa duk wani jigo al'umma sai an zo lokacin da kuma zaka rasa shi. Ga su Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Sheikh Albani Zaria, su Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda kwanan nan aka ta cases akan iyaka na abu da iyaka na sa'in, akan ba a neman taimako sai taimakon Allah. Kuma sai aka zo aka ta yi, ƙarshe yanzu jama'a suke gane gaskiyar malam. To ku riƙe malam da kyau, wallahi kullum in ka bibi malam sai ka fa'idantu. Balanta a ce gashi tare da ku. Ku duba irin yadda sahabbai suka shiga cikin tashin hankali da aka ce su rasa manzon sallallahu alaihi wasallam. To kafin wani ran ta zo ku samu ku riba abin da za ku ɗiba. Yace na biyu shine zama da mutanen kirki. Ka zama da mutumin kirki, kada ka karar da rayuwarka a nan baka taimaki kanka ba, baka taimaki addininka, baka taimaki iyayenka ba. Ka sani cewa nan garin ka zo ne don ka rufa kanka asiri. To ka san cewa zama da mutanen kirki kuma shi zai kai ka zuwa ga tsira da abin da kake so gobe kiyama. Yace na uku kuma, ba na shiga abin da bai shafe ni ba. Yana daga cikin wannan duk wanda Ibn Mubarak yake cewa man shagala bi ma la ya'nihi fatahu ma ya'nihi. Duk wanda ya shagaltu da abun da bai shafe shi ba, to abun da ya shafe shi ko zai kubuce masa. Wane yana aikata zunubi, abu biyu za ka yi: Allah ya shirye shi, kai kuma Allah ya kare ka, shikenan fakat ka wuce. Amma da zaran ka ga wani ya aikata zunubi kace kaza kaza, to in kai wasa sai ka aikata wannan zunubin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man ayyara akahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'malahu. Ce duk wanda ya aibanta wani akan zunubin da yake aikatawa, to wannan baya mutuwa sai aka wannan zunubin. Iya da wahala sai dai wanda Allah ya sa ya tuba. Shi zaka ga duk wanda ya zagi 'ya'yan mutane akan suna shaye-shaye, sai an samu a gidansa in ba a yi wasa ba. Duk wanda ya zagi 'ya'yan mutane akan suna karuwanci, sai an samu a gidansa in ba a yi wasa ba. To mu san haƙoƙin da yake kanmu, mu san haƙoƙin da yake kan tsakaninmu. Idan kana rayuwanka to kasancewa akwai abubuwan da za ka bi domin Allah ya ƙara bunƙasa maka. Anas dan Malik radiyallahu anhu ya yi hidima wa manzon sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10. Annabi sallallahu bai taɓa ce masa uffan ba, ma'ana mutum ne mai biyayya. Lokacin da mahaifiyarsa ta kawo shi, sai Anas dan Malik, sai Annabi sallallahu yake masa addu'a, yake ce masa Allahumma akthir malahu wa waladahu. Wannan suna daga cikin addu'o'in da in mutum yana buƙatar Allah subhanahu wataala ya ƙara azurta shi da arzikin da yake da shi, ya ƙara azurta shi da shi da iyalansa, ya ƙara albarka a yaransa, to ya riƙe wannan addu'a: Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fi ma a'taytani. Mun riƙe ko? Allahumma akthir mali wa waladi wa barik li fi ma a'taytani. Addu'a ta biyu da Allah zai ƙara buɗa maka arzikinka shine, da yawa suna gafala lokacin da ka taso daga tahiya, ta kasa daga sujuda na farko kafin ka koma sujuda na biyu, za ka yi wannan addu'a: Allahumma gfirli warhamni Wa'afini warzuqni. Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni. Idan kai wannan addu'a, insha Allahu Allah zai ƙara maka arzikinka, Allah zai albarkaci iyalanka. Daga cikin hanyoyin da bawa yake samun arziki, arzikinsa ya ƙara ninkuwa, shine yawan istighfari. Allah yake cewa cikin Alkur'ani: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Kun ga kenan yana da kyau mutum kai wata istighfari. Yawan surutu ba naka ba ne. Akalla annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda hadisai guda biyu suka zo cewa yana neman Allah gafarta masa a wuni so 70, wani hadisin ya ce a wuni so 100. Kai kenan yana da kyau a matsayinka na musulmi ka yawanci neman istighfari ga Allah subhanahu wataala. Ka kaddara cewa duk abin da zaka yi na rayuwanka shine zai iya zama wa rayuwanka ta ƙarshe. Ka zama da cewa kana ƙoƙari wajen yawan istighfari. Daga cikin abubuwan da suke ƙara wa bawa arziki shine yawan salatin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Al-bakhilu man dhukira indahu wa lam yusalli alaihi." Yace marowaci shine wanda aka ambace ni bai ce me sallallahu alaihi wasallam ba, bai salati ga waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ahlus sunna mu ne asalin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ne wanda an ambaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka ji an ce sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin alaman cewa kai mutum ne wanda ba mai rowa ba, in kana yawan mai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da bawa Allah subhanahu wataala yake ƙara masa arziki, Abdullahi bin Mas'ud iya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suke fi ruwaya, suke da ruwayoyi masu yawa na hadisi, yake cewa duk wanda yake bukatan arziki to yayi aure. Duk wanda yake bukatan arziki yayi aure. Hadisin da Sayyidina Abubakar waito shi da kuma Abu Huraira, wanda Abu Huraira asalin sunansa Abdurrahman bin Sakar, wanda Imamu Nawawi kamar da ya faɗa da kuma sauran malamai, Abu Huraira wannan shine sunansa. Yake faɗa a cikin hadisi yake cewa: "Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum." Yake cewa mutum guda uku, ma'ana mutum masu siffofi guda uku, hakki ne akan Allah subhanahu wata'ala ya taimake su. Mutum na farko shine annakihu yuridu afaf, wanda yayi aure ko zai yi aure dan ya sama wa kansa sauƙi. Ba yayi aure ne iya wai dan sha'awa ba, ba yayi aure ne iya dan a ce ya aure ne ba, ba yayi aure ne iya auren burgewa ba. Idan mutum ya aure domin Allah, Allah zai azurta shi. Kada ka ce wai za ka yi aure sai ka yi abin da wane ya yi, wanda za ka ga mutane Allah ya musu ni'ima, maimakon su gode ma Allah a kai, sai ka ga mutum yana ƙoƙarin ya kirawo 'yan kiɗe-kiɗe, a zo a yi ta kiɗa, a kira su Gwanja, a girgiza baya-baya, a karkada, a yi kwamas. To sai ka ga an zo an yi biki, an girgiza, ka ga yarinya kamar ta sha wiwi, ta yi baya ta yi gaba, kuma a ci auren zai albarka. Abdurrahman bin Auf ya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu kuɗi wanda suke da arziki. A haka kuma da ya zo aure ma abinci kawai dafa, ko rago bai yanka ba. Annabi ya ganshe ya ce masa: "Me wannan ya Abdurrahman?" Sai ya ce: "Rasulullah, ai na ya aure ne, gashi gashi gashi." Sadakinsa ma ba wani na ƙarya aka ja kai ba. Sai ya ce: "To ka yanka wani abu." Ko kenan in mutum zai yi abu alkhairi ya same ka, ka buɗe shago ne, ka samu ci gaba ne, to kai walima. Ka zo masallaci, ga na account number nan, ka sa kuɗi a ciki. Yanzu aka kiristoci duk inda suka samu kuɗi za su so account number coci saka. Saboda haka da Allah musulmai mu yi ƙoƙari. Idan yau a ce a Najeriya kuma da musulmai miliyan 100 ne, kowa ya sa 1,000, da Allah ka buga gano za a samu. Ya kamata mu haɗa kanmu, mu farka daga baccin da muke yi, mu gane cewa arzikin nan ya tare da mu. In muka haɗa kai za mu taimaki addininmu, za mu rayar da masallaci, za mu mutunta malamai. Abu na biyu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wanda ya ci bashi kuma da niyan ya biya, ba wanda ya ci bashi don ya ja rabon shi ba. Ka sa wanda ya kari bashin ka kawai zai ci ja rabon sa ne, ya ga kana walwala zai ci ko ya ja rabon sa. To ba irin wannan ba, wanda ya ci bashi da niyan ya biya. Ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bashi ya mar yawa, bashi ya masa katutu, ya kasa ne zai biya. Ya zo samu sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce masa: Ya amiral mu'minin, a bashi ya min yawa, na rasa da zan yi. Sai ke cewa wannan sahabin: "Shin ba zan koyar da kai abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba?"
Wanda in kana da bashi ko da ya kai girman dutsen Zuma Rock, ko da ya kai girman dutsen Uhud, ko da ya kai girman dutsen da ya fi kowane girma dutse na Yaman, ya ce idan kana so Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka, ya ƙara, ya baka daman ka biya bashin da ake binka, to kai wannan addu'a. Ita ce Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a, insha Allah, da yaddan Ubangiji yana yin ta safiya da marece, in Allah yadda, Allah sai ya azurta shi da biya bashin da ake bin sa. Dan uwa musulmi, duk arzikin da muke nema yana cikin addinin musulunci. Duk abin da muke nema yana cikin addinin musulunci. Mu yi ƙoƙari mu lizimci ibada, mu yi ƙoƙari. An tambayi a Sheikh Abdulsalam Ashwai'i, wani ya ce masa, ya Sheikh, ina so ka min bayani ta ya zan kasance mutumin kirki, in zama na cewa dukka wasu rayuwata ta daidaitu. Ya ce masa, na farko shine kar ka yi wasa da azkar in safiya da maraice. Duk mutumin da ya azkar na safiya, ba abin da ya cutar da shi don Ubangiji. Kuma haka ta yamma, wanda da yawa kun san su, ba sai mun ja saboda lokaci. Ya ce abu na biyu shine ka sama ranka wajen ƙoƙarin cin halal, kar ka yadda jikinka ya dinga cin haram. Hadisi ya zo da yawa, na san an karanta a nan majalisi. Abu na uku, ka sa wa ranka cewa kana da majalisin karatu da za ka dinga zuwa karatu a kullum, a ce a kullum za ka je ka samu ilimi a kullum. To duka irin wayannan ababe da sauransu zai sa bawa ya samu kwanciyar hankali. Kuma daga ciki shine ka ƙara mutunta iyayenka. Iyaye sun sha wahala akan mu, sun ci kashi mu, sun ci fitsarin mu. Kuma yau a ce kana zaune a garin nan, a ce ka manta iyayenka a gida suna shan wahala. Ya kamata mu farka, mu san cewa iyayen nan mu kyauta musu, mu kira su musu magana mai daɗi, kar mu gaya musu magana mara kyau. Wanda suka yi aure suka bar iyalansu a gida, su ma su yi tsoron Allah, su kyauta wa iyalansu. Kar ka yadda a ce kullum matanka tana korafi da kai, ka bar ta a gida ba ta tare da kai, tana da bukatu nata a gare ka. Ya kamata mu kyauta musu. Allah yake azurtawa. Allah yake cewa wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum. A wannan tafsirin akwai malamin mu da muka yi karatu a gaban shi, tafsirin Qur'ani mai girma, yake cewa a gidansu su 12 Allah ya azurta babansu da shi. 12 nan mata biyu, maza 10. Ya ce dukkansu sanda suka yi sun yi aure ba su da aikin yi. Kai da ka gama digiri kake jiran Allah baka aiki kai aure, ka je kai aure, Allah da Allah zai buɗa maka. Ka tare a da ka kawai. Duka suka yi aure, mata guda biyu sai aka ba da su. Muna so mu ƙarfafa maganan Abdullahi bin Mas'ud ne da maganan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mata guda biyu na aka ba da su, sai ɗayan bai da aikin yi, shekara ɗaya da bashi yarinyar nan. Sai baban sai ya kira shi ya ce masa, an baka yarinya kuma an kashi shiru. Sai ya ce wallahi bai da aikin yi ne. Ya ce masa ya je zuwa ɗaura auren nan, Allah zai yi. Idan iyayen nan akwai su kaɗan. To shikenan aka zo aka wannan auren. Ran auren sai a kira shi a waya, damun yayi applying ayyuka da yawa. Ana auren sai wani kira shi ya masa message, masa mabruk alai. Shi kuma daman bai gaya masa zai aure ba, ya aka yi san ma zai aure? Sai ce daman ka ji labarin zai aure? Sai ce a yanzu nake kallo an sake ayyuka, na ga kuma sunanka a ciki. Ga kenan arziki yana tare da aure, arziki yana tare da aure, amma auren da aka yi shi ne don me? Don Allah. Saboda haka ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron goro daga wuruki daga rangwami da tuzuru. In ana cin ɓaure ba a tuna cikin sa. Ya ce to wanda ya samu dama daga cikin ku ya aure, daman nan akwai rai na lafiya. Kun ga dai matasa zai wala ka ci ayaba, ka ci apple da sauransu, ka kwanta kuma ce baka dinga birgima ba. Saboda haka a yi aure kuma domin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai namu muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Babban malaminmu Professor Abdallah Baffa Garkuwa ya yi mana bayanai kuma ya taɓa mana gida tsangaya.
Da yake ni almajirin tsangaya ne, na fafata amma ban samu ba, sai dai ɗan abin da ya samu muna gode wa Allah. Har kullum babu abin da yake ban sha'awa irin makaranta allo, ji nake dai kamar in koma. To amma abubuwa mun san sun riga sun tafi, yanzu muna ta kokowa da masara la galiba wala magaluba, har yanzu bata kai mu dai ba mu kai ta ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa malamanmu albarka. Babu ko shakka Turawa sun biyo hanyoyi da dama don su yaƙi tsangaya kamar yadda malai bayani. Wani malami da ya zo ƙasan Misra, ya zo Azhar, ya samu wani malami ya ce sofa namhul qur'ana min qulubikum ko min sudurikum, da sannu za mu shafe alƙur'ani daga zukatanku. Malamin bai ba shi amsa ba, amsa ta magana, sai malamin ya kira yara suna wasa a kan layi, sai ya karanta aya ce yaro ci gaba, sai yaro kawai ci gaba. In ya ɗaya yaron kawai sai malamin ya karanto aya sai ya ce ci gaba, sai ya ci gaba, sai ce matuƙar yaran mu na karatun alkur'ani ba yadda za ku iya da mu, ba za ku iya ba, ku yi haƙuri. An yaƙi tsangaya. Daga cikin hanyar da aka yaƙi tsangaya, idan kai malamin allo ne za ka zauna ne da talauci. In ma ba yanzu ba da malaman allon, malaman tsangaya su ma suka buɗe idanu suka nuna su ma su ne, da an rena su. An lura? Kuma babu wanda bai biyo ta tsangaya ba sai dai in bai karanta alkur'ani ba. Duk wanda ya karanta alkur'ani ya shekara 35 zuwa sama ya biyo tsangaya, amma mutane sun rena malaman ƙur'ani. Jama'a muna gane wannan ko? Sai aka kyala malaman da talauci. Har ma abin mamaki ne wai a ga malamin tsangaya da mota, wai mamaki yake ya zama ba na Allah ba. Ina ƙaryarka wallahi, ba wanda ya cancanci mota irin malamin alƙur'ani. Wannan ita ce gaskiya, kuma dole mu yarda da gaskiya. Su don haka malamai muna roƙon Allah ta'ala ya biya su. Kuma ka ji wani ikon Allah da yake Allah yana so ya tsara alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai Allah ya sanya wa malaman tsangaya haƙuri akan duniya. Ai ta wadaƙa ana facaka, malamin tsangaya yana gefe yana kallon ku. In kun bashi ya karɓa, in ba ku bashi ba ya haƙura. Haka Allah ya sa wa iyayenmu haƙuri har aka kai inda aka kai. Don haka muna addu'a ta musamman ga iyayenmu malaman tsangaya. Daga cikin shawarwarin kuma da muke basu, saboda canjawar zamani, ita tsangaya kada a canja, a ci gaba da tsangaya. Amma daga cikin abin da zai taimaka mana, babu ko shakka, idan iyayenmu malamai za su yi tsari su riƙa ɗauka abin da ƙarfinsu ya kai, saboda jiya ba yau bace. Kada ka ɗebi yaran da ko gidan ajiye su ba ka da shi. Yadda ake da imani da ana taimakon malaman tsangayar, yanzu abin kusan ba haka ba ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, iyayenmu malaman tsangaya su riƙa yadda da karɓa abin da ya zo a zamanance. Misali, su yi tsarin da za a samar da tajwidi. Tajwidi baya canja tsangaya. Tajwidi, karanta alkur'ani bisa ka'ida, bai canja tsangaya, sai dai ya ƙara wa tsangaya haske. Muna da bayan Allah irin su Gwani Suraka wanda yake a Kura. Gwani Suraka ga dai tsangayar ga kuma tajwidi, duk ta inda ka bullo yana kallon ka. So da haka iyayenmu malaman tsangaya, ba laifi ba ne da ake tallata muku tajwidi, ba laifi ba ne. Da fatan iyayenmu za a ɗauki wannan a matsayin shawarwari. Da wannan nake ƙara jinjinawa da yawa. Kaga mu, kamar yadda malam ya faɗa, alhamdulillah, gwamnan Gombe, His Excellency Inuwa Yahaya, ban taɓa yin magana da shi ba, ba ni da kuma wata alaƙa da shi ta kai tsaye. Amma idan mutum ya yi abin alkhairi, to yaba masa da yi masa addu'a abu ne wanda zai karfafe shi, don ya zo cikin Alkur'ani. Allah yana yaba wa mutanen kirki, yana ƙarfafa su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaba wa mutanen kirki. Ina nan wata rana sai na hangi bijimin aiki da gwamnan jihar Gombe ya yi, Excellency Inuwa Yahaya, Allah ya saka masa alkhairi. Ya sa an gina makarantu, gini na zamani, an ba malaman allo. Da yake ba jihar Gombe nake ba, amma abinda Allah ya sa na gani, Allah ya sani, har a cikin sujada na yi masa addu'a, kuma a mimbari na yi masa addu'a. Gwamnan Gombe, Yadda ya girmama tsangaya, ya mutunta malamanmu, iyayenmu malaman tsangaya, Allah ka mutunta shi duniya da lahira. Allah ka tsare shi, ka tsare mutuncinsa. Wanda ya ba Alƙur'ani gudunmuwa ko mun ƙanƙantarta, muna roƙon Allah ta'ala ya rufe asirinsa. Allah muke roƙo ya tallafi al'amarinsa. Da wannan muke ƙarewa shi mai girma gwamna addu'a ta musamman akan makarantun Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya mai da shi khadimul Qur'an, Allah ya mai da shi mai wa Alƙur'ani hidima, kuma idan alƙiyama ta tsaya Allah ya tashe shi cikin waɗanda suke Alƙur'ani hidima. Ba ƙaramin abu ba ne ka saba wa Turawa ka fito duniya ka ce za ka taimaki Alƙur'ani. Su a wurinsu laifi ne, a wurinsu ba daidai ba ne, amma duk da haka ya shafa wa idanunsa toka. Duka ƙananan hukumomi da ake da su, kamar yadda muka ji daga malam, gwamna ya sa an gyara tsangaya a wurin. To sauran tsangayun da ba su samu daman an musu haka ba, muna roƙon Allah ya ba mai girma gwamna dama a yi haka. Sauran gwamnoni a Najeriya, ku sani daga cikin hanyar da ake zama lafiya akwai mutunta littafin Allah, Alƙur'ani. Da wannan muke kira ga sauran gwamnoni musamman na arewa, ku yi ƙoƙari ku mutunta makarantun Alƙur'ani. Mu a matsayinmu na Ahlus Sunna, kuma a matsayinmu na musulmi, ma'auninmu da shugaba kula da addininmu. Duk shugaban da yake kulawa da addini muna ganin darajarsa. Shi yasa muke addu'a ta musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Masallatai, makarantu, tsangayu, duk abin da ya shafi addini, waɗanda suke kusa da shi suna ba da shaida, in dai magana ta addini ta zo teburinsa ba ta kwana. Gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu gwamnoni ba ruwansu da addini, wai suna tsoron kar a jingina su da addini. Babu wanda Allah ya ji kan Sheikh Kabiru Gombe ba dan ya mutu ba, ana cewa wai malamai suna ci da addini, ya ce babu wanda ya fi kowa ci da addini irin Tinubu, babu wanda ya fi kowa ci da addini irin gwamnoni. Dalili kuwa, shi Tinubu da Muslim Muslim ma ya ci zaɓe. Duka gwamnonin nan yanzu misali, wane gwamna ne musulmi ya ci zaɓe a jihar da Kirista suka fi yawa? Babu. Kenan musuluncinsa yasa aka yi mai aka zaɓai. Inda ba musulmin ba ne za a tsallake shi a zaɓuwa a zaɓi musulmi. Jama'a muna gane wannan ai. Eh, wani ya gamu da ni ya ce wai ya tsaye da ni ne, sai ya buɗe bidiyo, wai ni ne wannan? Sai na ce eh, ni ne wannan. Sai ce ka ba mu matsala a jihar Nasarawa. Ka san lokacin da za a yi zaɓe, wancan hannun hagu aljihun baya ya ta san cin zaɓen, saboda mutum ne mai wasu abubuwa na ya iya cin zaɓen. A nan mimbarin in za ku tuna na ce a zaɓi AA Sule, a zaɓi AA Sule domin shi ne musulmi. A'a, to ga musulmi a zaɓi wani aljihun baya. Wannan magana da aka ce a zaɓi AA Sule, sai aka yi ta yaɗa ta, waɗanda hankalinsu da ya tafi sai ya dawo, sai Allah ya sa namu ya ci sai nasu ya faɗi. Wannan abun ya ɓata musu rai. A lokacin da aka yi wannan magana ba ni da alaƙa da gwamnan ko ɗaya, bai san ni ba, ban san shi ba, amma tun da shi ne musulmi, wallahi ba mu daga kafa akan musulunci. Jama'a muna gane wannan ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Daga ƙarshe, makwabciyar jiha da Abuja ita ce jihar Niger. Kamar da za mu iya gani jiya ne ko an samu wani mummunan haɗari na tanka da ta ƙone, suna cewa sama da mutum 50 suka mutu a cikin jihar Niger. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suke masu imani a cikin Allah ya gafarta musu. Muna jajantawa al'ummar jihar Niger gaba ɗaya, musamman shi mai girma gwamna, muna masa jaje domin musiba ce a jiharsa. Allah ta'ala ya aiko musu da wannan ibtila'i. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan waɗanda suka rasu, waɗanda suka rage da rayuwa suna asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba su ainihin lafiya. ‘Yan uwa, ƙoƙarin da kuka yi na halartar wannan karatu duk da an samu sanarwa a makare, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akwai Sheikh Malam Nura, shugaban malamai Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara rayuwarsa albarka. Babu ko shakka wannan bawan Allah jajirtacce ne. A duk lokacin da na ɗebo karambani, in dai na riga na zube masa, to abin da za a yi za a yi. Eh, ni karambani ne da ni. Duk inda na ga malami zai amfanar zan kawo shi nan. Allah ya sani masallacin gidana akwai karatun suwarun min hayati sahaba da nake yi yau. To amma saboda al'ummar Garki sai na fifita al'ummar Garki akan wannan majalisi. To amma kuma duk yadda na so a zuwa yi karatun, idan shugaban malamai ya ce a'a, ba za a yi ba. Allah shiga ta malam, wannan dattijo da kake gani ɗaya ne daga cikin sarakuna a garin nan, kuma tsoffin zama sun daɗe. Duk abin da ga an samu ci gaba na addini, waɗannan dattawa namu su ne suka tsaya. Sun tsaya ka ce tun ba mu da wayo suke aikin, domin sun daɗe a wannan wuri kuma sun daɗe ana bugawa da su. Duk faɗan da ya taso wa addini za su kare har ma a gama ba mu san an yi ba, kuma mun san abin da suke yi. Uwa uba Allah shi ya fi mu sanin abin da suke yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Kuma kamar yadda na faɗa, yadda ka ga masallacin nan kullum kwana 7 inda za a yi karatu haka al'umma wannan masallaci za su ba da haɗin kai su yi haƙuri a yi wannan karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. To kun an gama abin da sarkin yaƙin malamai, ai shi in ka ji an ce shugaba, eh, in dai malami ne, zan ma gaya ma sauran karatun a mota insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. To jama'a, ina ganin kafin mu tashi, tun daga shugaban malamai, ke kun san da ko da duman malami ka hau ka ba da sallah da safe sai a tashi baka. To yanzu Allah ya taimaka, Izala ta kakkaba wannan abu. Kasancewa shine shugaban malamai, za mu kira shi dan uwa Sheikh Malam Nura dan ya rufe da addu'a da kuma kalma ko da guda ɗaya. Allah ya saka da alkhairi.
Bari ko a tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Sheikh Ibrahim Ali Kaduna, malami mai profesoci da doktoci, wanda wannan masallaci kamar yadda faɗa masallaci ne wanda Allah yake albarkacin shi da profesoci da doktoci ta hanyar Sheikh Shek. A duk lokaci kamar yadda ya faɗa a yanzu, duk lokacin da aka yi wannan babban malami, wanda shi dai wannan shehin malami na gaba ku taba ganin shi ba, ni ma sai dai karin farko ni ga Alasaini, Alasaini Modibo, Alasaini barka ma. To kaga sai dai a media, amma dai baka taba ganin shi ba kure da ido. Yanzu inda za a ce zaka je ka bambaro shi daga Gombe ka kawo shi nan, to Abu Dharr Ghifari ba zai iya ba. Amma kamar da muka sani, shi wannan masallaci kun ji sunan shi mai wanda aka sa masallaci Abu Dharr Ghifari, mutum ne mai tawaru'u, mutum ne mai gudun duniya. So sai Allah ya sa masallaci mai gudun duniya, dama in kana gudun duniya sai ta biyo ka. So saboda kankan da kai da wannan masallaci sai Allah yake kawo mana shi professor da doktoci. So gaskiya ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya, wanda gaskiya ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai ga Allah, ba mu da komai, amma Allah yake kawo mana irin wannan malamai. Kai ka san baka isa ka kawo su nan ba in bancin iyawa Allah. So gaskiya muna godiya ga shi shehin malami da ya kawo, yake kawo mana wannan malamai, kamar da yake faɗa cewa karambani da sauransu, kun dai san shi da ba sai na ce komai ba. Da shi professor ya zo lafiya da shi da shehin malami, ya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai da su gida lafiya. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna godiya a madadin wannan masallaci da sauran jagorori, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Professor ya ce.